Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Idan ya zama shugaban ƙasa. Har waya ɓangaren labarin ƙetare, Zelensky ya ziyarci Khartoum karon farko tun bayan ƙwace birnin. A ɓangaren labarin wasa kuwa, magoyan bayan Manchester United sun caccaki Ronaldo. To kan labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki daki sai ku kasance tare da ni, Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya baiwa Turkiyya tabbacin cewa Najeriya za ta ci gaba da taimaka mata a yaƙin da take yi da ayyukan ta'addanci, yayin da ya yi tur da harin ta'addancin da aka kai birnin Istanbul a ranar Lahadi. Buhari ya yi tur da harin wanda ya laƙume rayukan mutane shida tare da jikkata wasu gwammai a kan titin Istiklal mai cike da zirga-zirgar jama'a tsakiyar birnin Istanbul. Wata sanarwa da mai magana da yawun Buhari, Malam Garba Shehu, ya fitar ta bayyana harin a matsayin abin ƙyama da kuma rashin jarumta. To sai dai Najeriya na cikin jerin ƙasashen Afirka da ke fama da matsalolin tsaro da suka hada da har-haren Boko Haram da kuma 'yan bindigar da ke sata mutane suna karɓar kuɗin fansa. A ranar Lahadi, ɗan takarar shugabancin ƙasar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Tinubu ya samu rakiyar shugaban jam'iyyar na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, kamar yadda hotunan da mataimakin Buhari na musamman kan kafafen sada zumuntar zamani Bashir Ahmad ya wallafa suka nuna. Ganawar ta wanzu ne awanni da dawowar shugaban ƙasa daga tafiyar duba lafiya makonni 2 a birnin London. Jirgin shugaban ƙasar na musamman ya sauka a filin sauka da tashin jiragen sama Nnamdi Azikiwe da ke Abuja a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Yayin da jam'iyyun adawa irin su PDP da Labour Party suka daɗe da fara yaƙin neman zaɓen su, har yanzu jam'iyya mai mulki bata fara nata ba, wanda ake kyautata zaton jiran dawowar shugaba Buhari take daga birnin na London. Ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa wato ASUU ta shirya tsunduma zanga-zangar kwana ɗaya a dukkanin faɗin ƙasar kan batun tsarin gwamnatin tarayya na ba aiki ba biyan albashi gare su. Za a shirya zanga-zangar ne a dukkanin rassan ƙungiyar da ke faɗin ƙasar nan, kuma za ta zamo ranar da ba shiga aji domin karatu ga mambobin ƙungiyar. Wani mamban kwamitin zartarwar jam'iyyar na ƙasa ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai a ranar Lahadi. Ƙari kan hakan, domin tabbatar da wannan batu, wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar ASUU reshen jami'ar Lagos, Dr. Dele Ashir, ta nuna cewa za su fara nasu zanga-zanga ne a ranar Talata 15 ga watan Nuwamba shekarar nan. ASUU rabin albashi a watan Oktoba. Yayin da yake kare matsayar gwamnati, ministan ƙwadago da ayyukan yi Chris Ngige ya ce an biya malaman jami'ar rabin albashi. Hukumar kula da hanyoyin Najeriya ta ce akasarin hanyoyin ƙasar da ake kallon su a matsayin tarkon mutuwa duk sun zarta wa'adin ingancin su kuma suna buƙatar kulawar gaggawa. Shugaban hukumar ta FERMA, Nuruddin Rafin Daɗi, shine ya bayyana hakan a yayin gabatar da wata makala a birnin Kaduna. Shugaban na FERMA wato FERMA a taƙaice ya buƙaci direbobin ƙasar da su yi taka tsantsan a yayin tuƙin motocinsu akan manyan hanyoyin ƙasar saboda yadda suka mutu. 'Yan Najeriya da dama na ƙorafi kan yadda hanyoyi suka mutu, ciki har da hanyar Kaduna zuwa Jos. Hukumar NDLEA da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya ta ce ta cafe wata mata 'yar kasuwa da ake zargi da haɗa kai da wasu 'yan ƙasar Pakistan wajen safarar hodar Iblis zuwa Lahore, babban birnin Pakistan. Matar mai suna Okefon Darling Chisom ta shiga hannun jami'an na NDLEA ne a filin tashi da saukar jirage na Lagos da ke kudancin Najeriya. Wata sanarwa da hukumar ta fitar ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labarai Femi Baba Femi ta ce an kama Chisom da hodar Iblis da nauyin ta ya kai kilo 8. NDLEA ta ce Chisom ta ɓoye hodar Iblis ɗin a cikin na'urar amsa kuwa yayin da take ƙoƙarin hawa jirgin kamfanin Qatar Airways zuwa Lahore, inda za ta ratsa ta Doha a ranar Asabar 5 ga watan Nuwamba. Bincike ya nuna cewa matar tana da alaƙa da wasu 'yan Pakistan biyu da suka hada da Asif Muhammad mai shekaru 45 da Hussein Navid mai shekaru 57.
Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Rabiu Musa Kwankwaso ya yi alkawarin yin duk mai yiwuwa wajen ganin bai riƙa fita ƙasashen waje domin ganin likita ba idan aka zaɓe shi shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023. Kwankwaso, wanda tsohon gwamnan jihar Kano ne, ya yi wani alkawari ne lokacin da yake jawabi a taron tattaunawa da gidan talabijin na Channels ya shirya wa 'yan takarar da daren ranar Lahadi. Ya yi kalaman ne kusan daidai lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo daga London domin ganin likitoci, inda ya shafa kusan mako 2. Da aka tambaye shi tanadin da yi wa ɓangaren lafiya na Najeriya idan ya zama shugaban ƙasa, Kwankwaso ya ce zai iya duk ƙoƙari wajen ganin bai fita kowace ƙasa ba domin likita. Tsohon ministan tsaron Najeriya ya kuma ce zai ɗauki isassun ma'aikatan da za su yi aiki a daidai lokacin da suke tururuwar barin ƙasar zuwa ƙetare. Ya kuma sha alwashin cire duk wasu abubuwa da suke zame wa ma'aikatan lafiya na Najeriya ƙarfin ƙafa sun hana su yin fintinkau. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya ziyarci birnin Kherson kwanaki bayan dakarunsa sun kwato birnin daga hannun sojojin Rasha. Ya kuma yi jawabi ga dakarun da suka taru a birnin, inda ya bayyana cewa ƙasarsa na samun ci gaba kuma a shirye take domin samun zaman lafiya. Kwace birnin Kherson, wanda ke hannun Rasha tun farkon mamayar, wani babban koma baya ne ga ƙasar ta Rasha. A baya dai Rasha ta bayyana birnin a matsayin cibiyar mulkin yankin da ta ƙwace tun farkon mamayar. Dakarun Ukraine sun shiga birnin a ranar Juma'a karon farko tun cikin watan Maris. A 'yan kwanakin nan dai an yi ta ganin mazauna birnin na ta murna sakamakon sake ganin juna da suka yi karon farko cikin watanni. Mr. Zelensky ya gode wa ƙungiyar tsaro ta NATO da sauran ƙawayensa saboda goyon baya da suka bai wa ƙasarsa a lokacin yaƙin. Sai kuma ɓangaren labarin wasanni, inda magoya bayan Manchester United suka nuna goyon bayansu ga manajan club din Erik ten Hag saboda kalaman rashin martabawa da Cristiano Ronaldo ya yi bayan wasan da suka yi nasara ranar Lahadi kan Fulham da ci 2-1. Ronaldo mai shekaru 37 da burinsa na neman wata ƙungiya mai doka gasar zakarun Turai bai cika ba, ya ce sam baya ganin girman manajan club din Ten Hag bayan da ya zarge shi tare da wasu abokan wasansa da cin amanarsa, abin da ya sa magoya bayan ƙungiyar suka ruga Twitter suna cewa Man U ta fi ƙarfin ɗan wasa ɗaya. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin mu salma da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyar kafafen shirye-shiryen mu da sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.